Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu, za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal Bai Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Ka abubuwa suka yi ta faruwa tsakanin Jebi da matansa biyu, domin Zainab ta ƙi amincewa ya kasance tare da ita a wannan rana. Haka zalika ma Zaituna ta ƙi amince ya kasance da ita a wannan lokaci. Don shaƙiyanci haka ta cusa kai ɗakin Emily. Emily kuwa a daidai lokacin ta fito daga wanka tana gyara gashin kanta. Gadan-gadan Jebi ya biyo Zaituna, sai dai me zai gani? A yanayin da ya tsinci kansa komai zai iya aikatawa. Domin a lokacin idan sai ya rufe, haka ya nufi Emily gadan-gadan, inda abubuwa suka yi ta faruwa. Wannan kenan. Haka ta yi lamo tana ganin hoton Emily lokacin da take kusa da Jebi, ta ga kuma tsantsan Emily a cikin zuciyarsa. Buɗe ido ta yi ta ƙarasa kan wani babin ƙara kamar wata taɓaɓɓiya, ta miƙe ta nufi sashinsa, ko gabanta ba ta iya gani. Ƙofar Jebi ta shiga bugu da ƙarfi tamkar mahaukaciyar zakanya. Bugu ta shiga masa, babu alamun kwa zai buɗe, tilasta bar bugun ta zube a ƙasa. Ji take tamkar zuciyarta za ta wargatse. In har ba so take baƙin ciki ya kashe ta ba, tilasta koma gunsa, in ta kama mata jijjige ƙofan to za ta iya aikata hakan. A wannan karan ƙofar a buɗe take, haka ta kutsa kai babu ko sallama. Yana kwance a saman gado, hannun shi riƙe da kanshi, idanuwansa a rufe. Zama ta a bakin gadon, gabanta ya hau wani irin bugawa, wani kyau Jebi ya ƙara mata, yau wani kishi mai tsanani ya cake zuciyarta, sai dai kuma ta yi mamakin yadda ta tsira masa ido kawai ba tare da ta zuba masa ƙuri'un bala'in da ke tattara a cikin zuciyarta ba. Yau ita ce rana ta farko da ya mata kwarjini, haka ta buɗe baki cikin fargaba. Jebi, ina son magana da kai. Bai motsa ba, haka ya kira sunanta. Kaga Jibril, Buɗe ido ya yi a hankali a karo na biyu, yana kallanta a tsakiyar ido cike da tsananin ƙunar rai. Yadda yake jin shi zai iya aikata komai, shi yasa tun da ya kwanta yake faman nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarsa ke ta ingiza shi in ya biye mata zai iya aikata komai, domin komai zai iya faruwa ƙarshenta ya yi aikin da na sani. Gashi kuma duk wanda ya aikata hukunci a cikin fushi babu abin da ke biyo baya sai da na sani. Sunan wani shiri da ake yi kenan a Guarantee Radio da misalin ƙarfe 5:30 a ranakun Asabar. Ke nake sauraro, ya aka yi? Ya faɗa tare da ƙafe ta da idanuwa, tuni ya gama farke mata laya. Wani tsananin kishi da tsantsar bala'i ya hanga kwance a ƙwayar idanta, amma tsabar kisa ya sa ta haɗiye ta kuma kwantar da kai domin cimma wata manufarta. Jebi, ka gaya mani gaskiya, na sani kai ba maƙaryaci ba ne ba, ka faɗa min yaushe ka fara son ta. Nan da nan yi mata wani irin kallon wa kenan, sai ya ce, wa kike nufi kuma? Wa nake nufi ya wuce bararron gidan nan? Ya ja tsaki, baya son sake tuna abin da ya faru, haka ya koma ya kwanta ta haye gadon ita ma. Wai me yasa kike son juya min baya? Ka wulaƙanta ni, kuma na tabbata wulakanci baya ɗaya daga cikin ɗabi'unka. Kin ga, dan Allah ina sauraron ki, amma na ga alama kina son ki kawo mini shirme. Wallahi da kin san yadda nake jin ki a raina, da baki fuskance da irin wannan kalami ba. Please, da Allah, ina son ki ƙyale ni zuwa wani lokaci. Ras gabanta ya buga, idanunta suka ciko da ƙwalla. A saninta duk abin da ta yi masa ba ta laifi, ko da abu ya haɗa su. Ta san shi ne da gaskiya. Ta kan fitittike tilas shi zai dawo yana lallaɓa ta, sai gashi yau ƙiri-ƙiri shi ne da laifi, amma yake neman ya mata fuska. Ga yadda ta lura da ƙwayar idansa, ta tabbata yau kam a tsaye yake ƙyam, gwara ta rufa kanta asiri in ya so ta ɗora wa kanta laifin. Jibril, ina son ka saki Emily. Haka ya ƙara ɗaure fuska da jin kalamanta. Ban fahimta ba, me yake nufi? Ina nufin ka sake ta, ka kore ta, bata dace da rayuwarka ba. Ka fi ta aji, ka fi ta ilimi, ka fi ta gata. Ita kan bata waye ba, 'yar ƙauye ce, mara galihu, mara asali. Ina tsoron zuciya, ina fargaba kada zuciyarka ta ha'ince ka, ka so ta. Ina jin kunya a shigo gidan nan a ga mun yi haɗakar miji da ita. Ballagaza ce ita, ka fahimce ni mana. Wani irin murmushi yayi na yaudara mai kuma ciwo, ya miƙe zaune sosai. Baki sani ba Zaituna, wannan yarinyar da yake renawa ta fi ki kima da mutunci a idona. Ina ganin mutuncinta fiye da tunaninki. Na sani ke son ki nake, in an ce so kurum ina son ki ne, don haka nake zaune da ke. Ita ma ganin mutuncinta yasa nake zaune da ita, ba zan rabu da ita ba. To, me ma ta yi mini? Haka ta ji kamar ta saka ihun kuka, lallai abin ya motso, kishin nasu fa ya murɗo mai sauraro. Wayo Allah na maini, barci nake yi koko ba mafarki nake yi ba? Idan barci nake yi ka gaggauta tashi. Ƙwarai, ina nufin ka gaggauta tashi na kan in zautu. Ta ƙara kular da shi. Wai me yasa kake ganin mutuncinta? Akan tana wahala da hajiyarka? To ai na wannan ba komai ba ne ba. Domin shi ne zama fansa da ciyar da ita da muke yi, ko in ce kake yi. Saboda haka muddin in baka son ka janyo mana raini, ka sauke mata. In har zaka samu duk wani farin ciki daga gare ni, za kuma samu wacce za ta gan kullum marka da hajiya fiye da kulawa da take samu. To in ma ka bai maka ba, ni da kaina zan ga kula da ita. Zaituna, kin yi wasa da damar ki tuntuni. Kin manta farin cikin da nake samu daga gare ki siye nake yi? Kin manta murmushinki, takunki, maganarki, har ma da haƙƙina. Roƙonki nake yi? Bara in gaya miki, tun ranar da kika saka min wannan dokokin kika fice min a raina. Na ci gaba da zama da ke ne saboda wasu dalilai wanda ni na barwa kaina sani. Amma wallahi yanzu a shirye nake da karɓar duk wata turjiya taki. Mai sauraro na, kalamanta sun razana ta, ta furfuto da dukkanin idanuwanta tana kallon shi. Asan da yake mata, ba ta yi tsammanin idanuwan shi za su iya buɗewa haka ba har ya kwaɓa mata abin raini, ya yi mata cin fuska da fassara haka. Lallai kam, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Jibril kaga, ni fa dokokin da na kafa maka ba suna nufin ba na son ka ba ne ba. Ka yarda da ni please. Haka ya ja 'yar ƙaramar tsaki ya juya mata baya ya kwanta. Da Allah idan kin gama ki ja min ƙofa. Shiru ta yi kurum tana faman sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ta kasa yadda da abin da bakinsa ke faɗi.
Bai shan giya, bai kuma da aljanu waɗanda za su sa shi waɗannan sumbatan maganar. Kai, ni Salbas na ce akwai matsala. Haka ta miƙe tana tafiya da baya, ba ta sani ba har ta gwar da ƙofa. Wash! Abin da ta faɗa kenan, ta juya a guje ta ƙarasa fita. Tabbas yau Jebi ya nuna shi namiji ne, ya nuna jarumta tun da ya iya danna zuciyarsa gungasa wacce yake jin in babu ita ba zai iya rayuwa ba. A ɓangaren Jebi da ya tabbatar da ta fita, sai ya miƙe ya ƙarasa gindin talabijin, faifan CD ya kunna. Muryar shahararriyar mawaƙiyar nan 'yar ƙasar Amurka ɗin nan ce, wato Celine Dion, ita ce ta karaɗa ɗakin cikin waƙarta mai taken Coming Back to Me. Duk lokacin da ya tsinci zuciyarsa cikin wannan yanayi, irin waɗannan kaɗe-kaɗe sukan sanya da zuciyarsa don samun sassauci. Yana son Zaituna duk duniyar nan, in an ɗauki mahaifiyarsa ita ce ta biyu wacce ke matuƙar so a rayuwarsa. A da idanuwansa a rufe sake, baya ganin aibin duk abin da za ta aikata, yana ganin komai ta yi daidai ne. Sanda ta nuna masa a da ya so ta ɗore a rayuwarsa, yana son matarsa ta dinga tarairayarsa tare da nuna masa dukkanin soyayyarta. San bai taɓa samun farin ciki a rayuwar aurensa ba. A yanzu kam ya fidda farin ciki da samun farin cikin aure. Wannan kenan. A ɓangaren Zaituna, waya ta ɗauka ta fara lalubar lambar Alhaji Gali. Cikin muryar kuka take masa bayani akan abin da Jebi ya yi mata.
A'a kinga, da Allah, da Allah dakata. Ki daina kuka, ga nan ina zuwa, komai zai daidaita. Kin san Jebi yana jin magana ta, sai abin da na ce. Ga nan, no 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 no, da Allah ya isa, ya isa haka, ya isa please.
Sai ya katsa layin kit. Haka ta ja ta tsaya bakin madubi tana kallon inda ya sami gibi a jikinta har ta soma fitar masa a cikin zuciya. Haka ta ɗauki hular gashin da kowa yake zaton nata ne ta ajiye a gado. Wani irin gashi mara kyau jajir tamkar na zabiya wanda aka yi masa kalban nan da ake walakabi da kuda-kuda saboda rashin wadatar gashi. Ta kalla ta ƙara rushewa da kuka, ta koma ta zauna, ta ji ɗakin yi mata zafi, ta koma falanta. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallanta. Inuwa ta gani a razana ta ɗago don ta ga waye tsaye.
Madam, ina hajiya?
Dan ya ga tafi kama da madam ɗin. Gaba ɗaya ta koma tamkar irin ƙabilun nan na ƙauye masu noma saboda rashin make-up, wato dai kwalliya ta gyaran fuska. Tashi ta a guje ta faɗa ɗaki, abin ya ba shi mamaki.
Ikon Allah, to ita kuma nan uwar kwashe-kwashen ina ta kwaso wannan mai siffan aladun? Kai, anya wannan na da gaskiya kuwa? Kada fa ta kunduma wani abin a ce ni ne.
Haka ya kusa kai ɗakin daidai lokacin tana ƙoƙarin kifa hular, ta fara rikidewa za ta koma Zaituna. Gaba ɗaya ba ta da tasiri a wannan lokacin. A wahale cike da kunya ta ce,
Kambu, to wallahi yau zamanka a gidan nan ya ƙare.
A guje ya bar ɗakin har yana cin karo da kujera zai faɗi, ya dafa bango ya ƙara gaba.
A kai, ya da ganka a burkice haka, sai faman hakiki kake haka. Ikon Allah. Wallahi malam, kayan kwalliya sun yi a rayuwa. Yau ai na ga mace mai siffar birinya.
Habibu dafa shi yayi kana ya ce,
A'a, me kake son cewa ne haka da Allah? Yar kwalisar Alhaji, na gani, yau wallahi na ga ikon Allah.
Haka ya zayyana wa Habibu abin da ya faru dan dariya har kwanciya Habibu ya yi ƙasa ya ci gaba da bashi labarin gashin.
Ke yanzu, kin ki zuwa gidan Zaituna, duk abubuwan nan da matan nan ke taimakawa ƴan uwanki, har yanzu kin ki yi wani abu. Ba kya tsoron wani abu ya kwaɓe?
Alhaji Gali kenan. Yanzu da yake taso mu kwaɓe muku shi yasa kuke nema na gudunmawa ta ko? Kallanta ya akufule.
Eh, ka kalle ni a haka. Ai da na ga wata kumbiya kumbiya kuke yi ba kwa san sani ko ku sani a cikin al'amuranku. Yanzu kuma me ya faru da kuke ƙoƙarin ka sani a cikin rayuwarku?
Hayayya mata yayi da cewa,
To babu wani abin da yake faruwa sai ci gaba.
Shewa ta yi.
Wee! Dama na riga na san za a zo gurin nan, gashi kuma an zo gurin. Muguwa, to kin bibiki sai dai koma cikin kokon shanki. To bara ki ji, Jebi ba wani abu ne ke damunsa ba, sai hayaniyar zaɓen nan. Kin san kuma tenuwa ta zo ƙarshe. Yana haɗa ayan sabgoginsa ne don ya samu ya zarci, da haka ko an saba za a dawo. Bakar muguwa.
Sai ta sake tuntsarewa da dariya.
Ai ta ƙarya, fure take ba ta ‘ya'ya. Wallahi kaɗan kuka gani. Ehe.
Na ce maka kaɗan kuka gani Alhaji. Jan tsaki ya yi domin ya san in ya dakata tata sai ya yi mata lahani. Wannan kenan. Jitai za ta mutu, da ƙyar ta buɗe ƙofar ta fito ta dinga sanda ba ta ji motsin kowa ba. Wuf! Ta faɗa ɗakin da ya kasance nata, ta zube a ƙasan kafet. Kuka take yi sosai wanda shi ya haddasa mata matsanancin zazzaɓi da ciwon kai da ƙirji, ta dinga rawar sanyi. Daga inda take kwance ta miƙa hannu ta janyo bargo ta ƙudunduna a ciki. Yau na ga baƙon al'amari. Kula da ke tsaye a dokin ƙofar hajiyarmu ta ce, Hajiya me kuma ya faru? Ban ji ɗuriyar Emily ba. Kula ce ta ƙara da, gashi zancen da nake a raina. Kai amma hajiya gaskiya akwai matsala. Kin ga Kulu, duba ki ga motocin Jibril babu wacce aka ɗauka. Haka ta leƙa ta dawo, babu wacce aka ɗauka. Shikenan, je ki abinki. Hajiya mai ran ƙarfe ta shiga damuwa sosai har Jebi ya isa gare ta ba tare da ta ji motsin shi ba.
Sanajiya.
Firgigi ta yi ta da sauke nan nauyar ajiyar zuciya.
Hajiya ya haƙuri ki haƙuri, na tsorata ki ko?
Jibril, ban ji ɗuriyar yarinyar nan ba fa.
To ai babu mamaki kila tana hutawa ne, saboda kin ga ai ba ta gajiya da ɗawainiya da ke da gidan nan gaba ɗaya.
Wannan fa ba hujja bace ba, ka je ka gano. Kan ta sake magana ya ƙwalla Kulu kira har ta ƙaraso ya soma ba ta umarni. Baki buɗe hajiya ke kallonsa, haka Kulu ta miƙe za ta tafi ta kira ta ta ce, Kin ga, wuce ka tafi abinki. Sai ta shiga ƙoƙarin yunƙurawa, ɓacin rai ya saka ta mance halin da take ciki na rashin ƙafafu. Ji kake tim ta faɗi ƙasa warwas. Ya salam! Haka yayo kanta zai riƙe ta, ta dakatar da shi da hannu. Kada ka so wa taɓa ni, saboda kana da arziki, na yi umarni da ka yi abu, sai ka saka wata, ka je abinka, idan har kana ganin daidai ka aikata, ka tafi. Haka ya durƙusa yana ba ta haƙuri.
Wallahi kin ga yanzu nan shugaban jam'iyya ke ta kira na a waya, wallahi rashin halartar zuwa na da wuri zai iya kawo matsala.
Ai shi kenan na ce, ka tashi ka tafi, kuma ka saka a ranka cewa dan tana kyautata mani yasa nake takura maka. A'a, ina tsoro ne kada ka faɗa cikin fushin Ubangiji. Yarinyar nan marainiya ce, kada ka ga abin burgewa ne dan ka cutar da ita, kanka ka cutar. In har kana ganin ba za ka iya zama da ita ba ne, me yasa ba za ka sauke mata ba? In ya so ka huta.
Amma
sai ta yi saurin katse shi. Dan Allah ka rufe min baki, mutumin banza. Duk lokacin da ka sake cutar da ita a zaman aurenku, ba zan sake maka fatan alkhairin da duk wani ɗa ke samu daga mahaifiyarsa ba. Ya girgiza ƙwarai mai sauraro da jin furucin da mahaifiyarsa ta furta. Ya lura ranta ya ɓaci ƙwarai.
Ki haƙuri hajiya, wallahi zan kiyaye, ki haƙuri, kada ki fushi.
Oho de, ko ma menene kai nake nema kuɓuta. Burina ka samu ubangijinka cikin salin alin.
Zan kiyaye hajiya, na gode.
Sai ya miƙe ya doshi sashinta. Tun daga harabarta komai a tsare yake daki-daki. Yana so makafa kai wani ƙamshi wanda ya zama mazaunin sashen yadda ke hancinsa, komai nata a tsare tamkar manyan mata waɗanda suka riƙa a boko. Bai sha mamaki ba sai dai kutsa kai ɗakin. Sallama ya a ciki yana satar kallon ko'ina na ɗakin, domin kuwa tsaftar ta ta shahara. Gashi dai babu komai na ƙyale-ƙyale a ɗakin. Daga gado sai akwatuna guda biyu da madubi wanda ta jera mai kayan make-up. Gadon nan a lailaye lif-lif, komai tatas, sai wani ƙamshi mai kwantar da hankali da ya zauna a ɗakin. Haka da ya dinga walainiya da ido saboda bai hango ta ba, ya fara tsorata. To ina za ta shiga? A su kwana ya juya zai fita, ya hange ta kudindina cikin bargo a bayan ƙaure, ya tsaya turus.
Ina kike ne?
Haka haka ta sake takurewa tare da rintsa ido gam. Tilas ya tattaki har inda take, ya ɗan rankwafa, ya sa hannu ya ɗauki bargon ya ajiye a gefe. Jiya haƙoranta na ga ruwa da junansu, alamar sanyi take ji, tausayinta ya kama shi, ya kai hannu zai taso ta. Fasawa ya yi tare da cewa, Tsoronsa take ji, da haka ta yi saurin bin umarninsa a wahalce ta miƙe.
ki tashi zaune.
Ya kai duba inda take, idanuwansa suka faɗa kanta, domin tsananin zafin zazzaɓin sun sanya ta mance a yanayin ma da take.
Ki ji hajiya na kira.
Bata ce komai ba, ta soma tattaki, wani irin jiri ya soma ɗibarta. A karo na biyu idanuwansa suka sake faɗawa a kanta.
Tun daga kanta ya hangi wani gashi baƙiƙiri mai tsaho da cika. Gashi a hankali ya sauka ga bayanta. Lu tai za ta faɗi, ya kamar zai taro ta, da sauri ta dafa bango. Ya ja tsaki mai tattara jin haushin kansa, shin me ke damunsa? Tsakin da ta ji Allahu akubar ya sake rikitar da ita, duk ta dabarbarci. Haka ya matsa ta yi saurin wucewa. A harabar ta tsaya kimanin minti 5 yana tsaye bai ji ɗuriyarta ba. A haka yasa ya ƙara nufar ɗakin.
Ke da ke fa nake,
ya faɗa cikin haɗi rai yana magana yana kallanta. Ɗagowa ta yi da zimmar ta ba shi haƙuri, idanuwan shi ta gani tsam a kanta. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ci kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.